Ba shi da wani laifi asalan shi kam, amma ya kaga mutunci sai yake lalacewa cikin mutane, alhali bai da laifi. Shi yasa shari'a ta haramta shi, saboda shi bai da laifi, amma laifin wani ne ya shafe shi. Har suna cewa ma bai kamata a ba shi sallah ba. Kaga in ya tambaye ku, to ni me laifi na wannan kiyama duka, me laifi na, me na yi? To amma dai kaga shari'a da yake ba ta son hanyar, sai ya zama bai da mutunci cikin mutane. Abin da ya sa shi baya ganin girman kowa, shi ba ganin girman kowa, domin ba ubansa, ba uwa. Saboda haka shi tunda bai da wani uba da zai girma, tun yana yaro ake nuna mishi, ake ba shi tsoro, ce ba ka bari mana babanka ya dawo, tunda ka ga kaza, ai babanka ka in ya dawo zaka daina ko? To kaga jin wannan sai ya zama yana da wanda yake guiding nashi kenan, wanda zai in an za masa barazana a kansa yana jin abu a ransa, yana ji har daga baya idan ya ga uban yana yin wani laifi ya ga ya gudu. Wannan shi yasa nan gaba tunda bai tashi da haka ba, to ba ganin girman kowa. A yanzu yaron da bai san ka ba, ka san shi ba, ko kai abokin babansa ne, ko kafi babansa, ko babanka ma in ya ganka dole zai canza abin da yake yi, amma shi ba zai canza ba, saboda me? Bai tashi ana ce masa kai wani abu ba ne. Shi yasa baya ganin girman ka. Ka bar anguwanku ka gani, duk yaron da ka gani yana laifi, in kai garajen ka gaya mishi ma zagin ka zai. Alhali ko girman ka ya kai girman babansa, ko ka fi babansa sutura mai kyau, ba ganin girman ka, saboda me? Ba a nusar da shi kansa kanka. Almuhim dai uba, yaro tashi da yake ƙarƙashin uba yana ba shi tarbiyya mai kyau. Sai ce wala khilafa bayna al-ulama fi man'i hadhihi al-af'al. Malamai ba su saba kan wayannan abubuwa da muka ƙirga, zina, shan giya da ƙazafi, hana su ne akai. Wa hiya fil haqiqati la tadkhulu fi da'irati sadd az-zari'ati ko zara'i allati tatakallamu alaiha. Yace a wannan fa a haqiqa ma ba za ma cikin zancen mu, don su Allah ne ya haramta su kai tsaye, ba maganar saddu zari'a ba ne. Sai ce amma dai za a shimfiɗa mana su don hankalin mu ya hau, sai a mana maganar saddu zari'a ne. Li'annaha muharramatu li dhatiha, saboda su sun fa haramta ne a ƙashin kansu ne. Amma al-af'alul mubahatu al-ja'izatu al-mufdiyatu ila al-mafasidi, amma ayyuka da suka zama halal asalinsu, amma suna hukunta yin su zai hukunta barna, to su muke magana kansu yanzu. Wa hiya ala anwa'in, su ma nau'i ne, nau'i nau'i suke. Annawul awwalu ma kana ifda'uhu ila al-mafsadati nadiran wa qalilan. Su din aiki ne halattacce, amma in za a yi shi zai jawo barna. To amma barnan da yake jawowa ba kasafai ba ne, ba kullum yake faruwa ba. Za a yi shi sau da yawa, a yi shi sau 10, sau 8, ba abin da ya faru na barna. Sai an yi biyu cikinsu cikin 10 sai barna ta faru. Wannan shi ake cewa nadir qalil. Wa mafsadatu hiya al-marjuha. Sannan kuma barnar da za ta faru ciki, fatakunu maslahatuhu hiya rajiha, wato maslahar da take ciki ita ce take karɓan kashi 8 bisa 10. Ta yi rinjaye ko ba ta yi ba? Wa mafsadatuhu hiya al-marjuha, barnar da take ciki kuma ita ce ta kashi 2 cikin 10. Ba kaga an rajjaha wata kanta kenan. Kan nazari ilal makhdubati, kaga shi wannan ba a son shi. Allahu akbar. To banda zamanin mu na yanzu nan ka je kai ta kallon matar da zaka aura, ba a so. Amma dai kashi a cikin gomansa takwas duk ba laifi. Amma Dawudu Zahir ya ce ba zan ƙarasa ba. Wal mashhudu alaiha, ta shi kenan. Wal mashhudu alaiha, da kuma wacce ake shaida kanta, wato kallon zaka je kotu, wata mace ce zaka zama shaidanta, kaga laruri ma ya faru. To amma ba a so ka sai an ana so ka rinda ido.
Saboda in ka zama mumini, in ba matarka ba, ba matar da zaka dinga kalla har a kasuwa. A na ba so. To ya za a yi kasuwa? Ya za ka nema ai? Shari'a kam dai ta ce muminai su ringa rinza ido ko? Qul lil mu'minina yaghuddu min absarin. Da kai sa'a ma da ba ce yaghuddu absaran. Min din ta taimaka kaɗan wanda za a halatta ma gani ɗaya, na biyun kar ka koma. Ko? Shi ne malamai suke cewa yaghuddu min absarihim wa yahfazu furuja. Amma kaga da aka zo wa yahfazu furuja, ba je wa yahfazu min furujihim ba. To yanzu ya za a yi? Ni ma ban sani ba. A yi istighfari baya magance abu. Na? A kiyaye kawai. In mace ta zo, wallahi na taɓa zuwa shagon wani, na same shi, na zo ba yadda ya iya, kuma hannunsa yana kan cinyan wuta a gabana wallahi, kasuwa, a shagonsa. Ya rasa yadda zai, kawai sai ya yi ta mahaukaci. Taburma kunya da me ake hauka kawai, sai ya bar hannun kawai, aka ci gaba da hira. Shi kenan ya riga fa abin da ake tsoro ya riga fa. Ko ba matarsa ba ce, ko matar wani ce a shago. Nan kan da ido na na gani, ba labari aka bani ba. Ba magana ma a hira da ita ba. Ba maganar ta lazuzu bi kalami yadda karanta Akhdari wancan wanda ya tsufan can. An ja ya tsufa. Wa talazzuzu bi kalami ya? Wai me ma'ana wa talazzuzu bi kalami ya ne? Magana da wace matar da ba ta Muharram ba, Muharram ya raka ba. Kana magana ita kana jin daɗi. Haramun ne. Kun karanta Akhdari, amma ya ce ya riga tsufa. Da yake ƙaramin littafi ne, gwanda mu tafi sama can za mu samu inda za a halatta mana shi. Shi yasa wani ya ƙi wuce Akhdari. Shi yasa wani a karatun shi ya ƙi wuce Akhdari. Ya ce iyakansa kenan. Sai ya gama wani ya yi laushi. Yawwa. Ya yi laushi. Kaga mu kuma wannan kawai mu yi sauri mu je Muktasar inda za mu samu, za a sauwaƙe mana, za mu samu sauƙi. Ka san akwai VIP. Idan mutum ya girma sosai, sai ka zama VIP kawai abun ka. Allahu Akbar. Allah ka mana gafara. Wayan tambaye ku tsakaninku da Allah, da mu yanzu, da iyayenmu da suka rasu shekara baya, shekaru baya, tsakaninku da Allah kuma nake son faɗa. Su waye suka fi jin tsoron Allah? Su waye suka fi ilimi kuma da yawa? Ba. Wai kawai ku aka tambayan ku tsakani da Allah, mutum mai ilimi kaɗan amma ya kiyaye dokokin duk da ya karanta. A'a, ba za ka ba da amsa ba tukun. Wannan kuma ilimi da yawa amma yana tattaka dokokin, wanne ya fi gun Allah? Mai ilimi kaɗan? Mun yi tifaki kan fa? Mal ilmu illa al-amal bi. To, a dai ci gaba dai. Ulumul a'la, ulumul a'la, ulumul a'la, al'a'la, al'amal. Akwai wani malami, in ka duba Siyar A'lamin Nubala, ya yi tarjamansa, sunansa Bishru bin al-Harith, an fi saninsa Bishru al-Hafi. An haife shi hijira tana shekara 150 daidai. Shekara 150 daidai. Bishru malamin hadisi ne farko. A farkon lamarinsa malamin hadisi ne sosai fa, domin har akwai riwayan Muslim da ta bi kan hanyarsa. Kaga malamin hadisi ne kuma siƙa ne. To, daga baya ya samu kuɗi, yana sayan gidaje, yana babba da haya, sai ba wani mai goge yana zama a gidansa. Malamin, ka san malanta ilimin kuɗi sun yawa, babu da ba za su samu.
To masu goge suna zaune a gidansa, haya fa suke yi. Sai wani mutum ya zo ya yi sallama a gidan Bishrul Hafi, sai bai fito ba, sai mai gadinsa ya ce wani abu ne, kaga malanta ta fara girma kenan, sai da PA, sai da abubuwa ne, kaga abu ya fara canzawa sosai. Sai ya ce masa, ina mai gidan? Ya ce yana ciki. Sai ce, shin mai gidan nan kam ɗa ne hur kenan? Haka ake cewa hur, hur. A hurrun huwa au abdun? Ya da Hausa za a fassara shi? Ɗa ne ko bawa? Sai ya ce hurrun min al-ashrafi. Ya ce ai a ‘ya'ya cikin masu daraja yake, hurrun min al-ashrafi. Sai wannan ɗin wanda ya zo sai cawa ba mamaki mana. Sai haka ya ce, sai haka ce, law kana abdan latawadu'a fi rabbihi. A sai yare ne, da bawa ne, haba sai haka mana. Ashe inci yake da shi, shi yasa ya ce da bawa ne da ya ƙanƙanta kansa gaban mahaliccinsa. Kawai sai ya wuce ya tafi. Haka Zahabi ya kawo cikin Siyar A'lamin Nubala. Kawai da ya tafi, shi mai gidan ashe ya ji sallaman kafin ya fito an yi wannan har ya tafi. Sai tambayi mai gadin sa, ɗazu na ji wani ya sallama. Ya ce eh, ya zo ya sallama, kaga ya gaci haka haka, bai zo da mota ba, bai zo da kaya mai kyau ba. Ya mishi wannan tambayan, kawai ba shi amsa ya tafi abunsa. Sai shi me kuka yi da shi? Gashi gashi, ashe sako ne. Shikenan fa da ya ji wannan maganan, ka san an abu ya faru ya yana da riwayoyi da yawa. A ɗayan ƙil ɗin na Zahabi da ya kawo, da ya ji wannan maganan, da ya fita ko takalmi ba shi da shi. Shi yasa ake ce masa Bishrul Hafi. Da ya tafi kuma shikenan bai kuma dawowa gidansa, wato ya tafi tuba. Wannan maganan kawai saƙon da aka bashi, ya tafi tuba. Da haka kuma Allah ya canza, ya canza sunansa. To an faɗi maganganu da yawa. To shi din wani lokaci bayan ya zama mai bautan Allah, maganan harkan hadisi ma yanzu ya fara ja baya sosai. Yana cewa laisal hadisu min uddatil maut. Yana cewa kaga karatun hadisi zallan na fa ba wai tana da lahira ba ne. Suna mamakin sa malamai da yake majalisin ilimi da su, suna ga kamar ya samu taɓin hankali. Laisal hadisu min uddatil maut. Sai ca me muka karantawa? Muka ce Qur'ani, a tarifin Qur'ani shine almunazzal ko almuhkamu bi ayatihi ko, sannan kuma yushtaradu fi subutihi at-tawatur wa yuta'abbadu bi tilawati wa yushtaradu fi, haka ne ko ba haka ba ne a ka'idar? Sai ya ce al-ahadithul qudsiyya la yushtaradu fi subutiha at-tawatur wa la yuta'abbadu bi tilawatiha. Ba ka hadisi qudsi fa tukun muke magana. Wannan mun haɗu kansa ya haka ga malamai yan uwansa, ya ce mu ne a tarihin abin da muka faɗa kenan. Qur'ani shine harufansa ibada ne, sannan kuma sai da tawatur yake tabbata. Amma hadisul qudusi ma ka karanta inni haramta zulma ila nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu ya ibadi, wannan ba al harufan ba lada. Amma innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu da lada. An samu bambanci ko ba samu ba? Yace to hadisai fa, kaga dai hadisi qudusi ai wani araf ne tsakanin hadisin qudusi da Qur'ani ne. Hadisi qudusi gaba yake da hadisai haka, Qur'ani gaba yake da hadisi qudusi. To na biyun ma mun ce ba a ibada da harufansa, ko ba haka muka ce ba? Sai suka gane ashe su ne mahaukata, shi din ne mai hankali. Suka sallama wannan ba ta musu daɗi. Daga baya in ya kawo yana koro isnadi, haddasana fulan, da ka aka sa sai hafizai da haka suke isnadi, haddasa, in ya fara wani lokaci sai ya ce astaghfirullah, ya ce inna min siyaqil isnadi la shay, ya ce akwai riya a cikin harkar. Domin duk malamin da zai zo zauna malam yanzu ya ja hadisi, ya ja aya, ya ja shafi guda ko sumuni guda gaban ku, yana kawo tilawa gaban jama'a, in ya koro isnadi biyu, uku, huɗu, biyar, shi da kansa sai ya ji wani abu cikin ransa, zai ce kai ya ji gishiri, ko ba zai ce ba? To daga ka ji wa wannan din kuma, To wani rabo ne na ladanka ya fita, domin abun ya fita yanzu mutane sun san kana da capacity nan, ya rage ladanka kuma gun Allah, saboda aikin ya shiga da riya ciki. Ya kuke ji? Dan wannan abun da ka ji ka gaskiya fa na gane wannan abu fa na iya fa, to dan daɗin da ka ji ladanka kenan. Inda da gaske kai don Allah ma kana neman kaskanta kanka, kankanta kanka, kana neman gafaran Allah. Haka ne kuma haka wace laysal hadisu min uddatil maut. Amma a hakan fa ran da ya rasu fa, waɗanda suka bi jana'izarsa ba waɗanda suka sallah suka koma ba. Ka san yanzu shi ma ya fara zama VIP. In iri na ne muka rasu to manya ba sa bin mu magabarta, in na yi sa'a suka zo ma. To suna cewa yana cewa shi wai mai sunan shi Bishr bin al-Harith yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min ar-riya'i ba'da al-maut. Shi ba su gane ba. Sai ya Allah ina neman tsarinka kar ka zama da riya a bayan raina. Suka ce a bayan rai ana wa mutum hisabi akan abun da ya faru bayan. Sai ya ce ai mutum ya so jana'izarsa ta zama ta faɗa riya ce. Da ya rasu Ahmadu bin Hanbal ne suka bi jana'izarsa, NBIP ne suka bi shi, su suka yi sallar, su suka bi jana'izar, kuma Baghdad ne. Aka ce aka ɗauki gawansa daga safe har yamma ba isa ba, ba nisan wurin ba ne, jama'a ne, saboda abun da yake gudun kenan jana'izar ta zama ta faɗa. Amma kaga shi ya nemi tsarin ta tun kai ya tafi. Kun gane? Sai suka gane a'a kuma magana safa ga ta fata fito fa. Kaga Allah ba zai masa hukunci kan wannan ababin riya ba ne, ya riga ya nemi tsarin Allah da shi. Suke gane maganganun sa ma ilimi ne. Su Ahmadu ibn Hanbal ne suke gane wannan fa ba ni da kai ba. Da ya aka je magabarta aka sa shi, su Ahmadu ibn Hanbal su suka sa shi cikin kabari. Ya isa ko bai isa ba? To amma bai taɓa aure ba. Ce shi yasa daga mutum ya yi aure shi kenan, to annabawan da suke aure ba. Na'am, yana rage wani abu kam. Da Ahmad ya suka sa shi a kabari, kun san me yake? Zahabi ya ce fasahal Imamu Ahmad. Don a wurin ma girman Imam Ahmad din ne yake daga shi Bishir, domin su Zahabi su sun fi ganin girman Imam Ahmad akan Bishir. Amma nan kuma shi Imam Ahmad din yana ganin shi ba komai ba ne, Bishir ne wani abu. Yace matal alimur rabbaniyu, abin da yake faɗa kenan, mata zahidu, matal allama wa matal qudwatu ila Allah. Abun koyi zuwa ga Allah, yau mun yi asararsa. Malami ya rasu, masanin Allah ya rasu, abun koyi ya rasu. Ahmad ya ce wallahi mata wa lam yatruk lahu nadhira. A bayan ƙasa Ahmad yana da rai fa yake faɗa, shi yake ci a yau dai kam Bishru bai bar kamansa ba bayan ƙasa. Mata wallahi wa lam yatruk lahu naziran inna illa Amir ibn Abd Qais. Yace ban sani ba sai da irin su Amir, amma ba shi ba. Kaddara ma da tawadu yayi wannan magana. Bishir ya isa da Ahmad zai bi makabarta shi ya bi shi ko bai isa ba? Na'am. Yanzu nan a ce wani mutum ya rasu a garin, a ce duk malaman garin nan da wanda suke wajen ƙasa da wanda suke cikin ƙasa duk su zo kuma duk su bi shi makabarta, ya zama abun faɗa ko bai zama ba? To wannan ba maganar malaman ƙasar nan da na Najeriya da na Afirka ko malaman yau ba ne, su Ahmad ibn Hanbal ne suke bi. Amma yana cewa ai tanadin lahira kawai, lahira tanadi yake buƙata. Ba ruwan Allah da ƙabilar ku, ba ruwan Allah da kai waye, aikin da ka zo da shi kawai shine abin da za a shace ka da shi, aiki mai kyau. To wannan babin da muke yi, babin ayyuka masu kyau amma sun halatta. To irin su ne su Bishirin suke bari. An ce daga baya wata ‘yar uwarsa mace ta zo gun Ahmadu bin Hanbal ta yi fatawa. Ahmad ɗin sanda ya girgiza da fatawar, ta tambaye shi, ba wai wahalan amsa ta ba ne, a ba tambaya bace ta fiqhu, tambayan masu tafiya lahira ne. Wai tana aikin zare da daddare, irin wanda ake kaɗawa ake ce masa, irin wanda aka kaɗa irin na gargajiyan nan. Sai wani mai fitila ya zo yana wucewa, kamar misali kana zaune da daddare kana karatu haka cikin duhu, sai mai mota ya haska. Sai ta tambayi Ahmad, wai ta kaɗa zare lokacin ta yi amfani da hasken wutan amma bata tambaye shi ba. Shin ya halatta in ta sai da zaren ta ci kuɗi?
Hawla wala quwwata illa billah. Ahmad ya ce, wace ce mai tambayan nan? Sai ta ce ukhtu Bishrin, yar uwar Bishir. Sai sun da kansa ya kama kuka, kuma an tuna mishi. Sai ya ce la yahillu laki, la yahillu lakum ahlu Bishrin ma yahillu li ghairikum. Sai duk familin ku ba halal din sauran mutane ba ne halal din ku. Wa yake amsar nan? La yahillu lakum ahlu Bishrin, la yahillu lakum ma yahillu li ghairikum ahlu Bishrin. Ku kam abunda wasu mutane zai halatta gare su. Ah, tunda za ta yi tambaya, in kai ne za ka ma wannan tambaya? Don wani yana wucewa yanzu Allah ka sai ka yi fatawa. To kaga daga nan akwai bambanci. Shi yasa manzo Allah kuma ya zo ya ce wani mumini in yayi aiki ɗaya da za a bani ni 10. Kaga daraja ta farko kenan, a biya goma goma ko? To wani in yayi 700 za a bashi. Kaga akwai bambanci masu imani kenan. Wani in yayi 700, wani in yayi 70,000 ne. Wani kuma in yayi za a bashi miliyan 2 ne, wani har a daina lissafi. Kuma duk aikin ku ɗaya kuka yi, lokaci ɗaya kuka yi shi. Amma kowa da mudun da ake auna masa na lada, saboda bambancin ku wajen kiyaye dokokin Allah. Ba mutane ba sa daidai, ba sa daidai. A annabawa ma Allah bai yi su daidai ba. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Ta cikin manzanni wasu sun fi daraja kan wasu. Bellenta duk da Allah ya ɗebe su ma'aikatansa manya, amma ya fifita wasu kan wasu, bellenta namu. Ya jama'a, kowa yana yin abun da zai je ya fidda shi ne kawai. Haka ne? To mu yi ƙoƙari mu kyautata ayyukanmu. Allah in ya gani zai taimaka mana, domin Allah ya fi kowa son a zama nagartattun mutane, Allah ya fi so. Saboda haka mun zo babin da lalle ne ya kamata mu gaskiya mu yi wa gaya kanmu gaskiya, kuma mu yi wa'azantu da aikin da muke yi. Hatta kuma mutum bai aikata ba, ya kira wasu zuwa gyara, la'alla shi ɗin ta wannan dalilin ya gyara. Ba na faɗa wannan wai a babin ne aiki na wata dukkan kuma sai ku fi ni aiki mai kyau a wajen Allah. Allah haka yake. Amma dai watakila ko akwai naƙasu da nake da shi, yana faɗan nan watakila ya taimaka min wajen gyara. To Allah ka sa mu gyara. Kuna ganin wai yanzu magana da ta jawo, ai muna ganin wasu ƙananan ayyuka ne. Shi ne kawo wannan dalilin da wasu suka kiyaye suka zama manyan duniya. Za ka yi auren mace, a ce kallon ta halal ne, mubah ne, jaiz. Ka ce amma yana da illa ciki. Yana da illa domin yakan jawo ka nemi saduwa ita kan ta zo ɗakinka. Ya ba za a kawar da shi ba? Ha, idan auren ya zo ya fasa fa, me kai? Na? Ye, a wai kaddara bai faru ba, sosai mu koma ko kaddara ma ya faru. Yanzu dan Allah mutanen kirki suna yin haka? Mutumin kirki ya je a bashi mace, sai ya dinga zuwa gidan babanta yana saduwa da ita? Ba kwa jin wani malami kwanaki ya faɗi wata magana da ta daɗe ana yawo da ita. Akuya ce ta zama dalilin aure. Eh, akuya ce ta zama dalili. Ta zo da wandonsa ta zo. Wanda ya zo hiran ta zo da wandonsa. Ya zo kuma ya kira irin mutane suna zaune a zaure, ashe yana can yana ayyukan barna a ciki. Ya cire wandonsa da ya wurga sai ya ɗora kan dabba, kan taure. Taure da ya tashi ya tafi gida abun shi da wandon shi. Kuma da wandon aka samu kuɗi a ciki. Sai aka ce to baban ya kira su ya ce to an ɗauki sadaki bari a ɗaura muku aure. Ka gani? Tsakanin da banda lalacewa ne. Kuma duk da babin saddu zara'i da muke magana kansu, da wannan suna aka yaudarar 'ya'yan mutane. Aure da yaudarar sunan nan. Don dimo zai aure da ita kuma miskina ta zashi da gaske ke yi har abu ya kai ga haka. To na mun kawo wannan magana jama'a babin saddu zara'i ne jama'a kiyaye. Haka kuma shaida za ka yi, aka kai shaida gun kotu, ba a so ka ke kallon matar. Lalle halal ne ka ganta ne, halal ne, amma kuma kashi 2 cikin gomansa barna ne, amma 8 ba laifi ba ne. Mun fahimta ko? Haka kuma zira'atul inabi, shuka inabi, dan Allah ku ji. To yanzu kenan yanzu an ma fatawan shuka gonan wiwi, sai ka ce gonar wiwi din halal ne, amma akwai barna ciki, saboda zai yassare wa masu tabar samun kayan cikin sauƙi. Ko ba ku fahimta ba? To haka dalika Fala tumna'u hadhihi al-af'alu bi hujjati ma qad yatarattabu alaiha min mafasidi ko min mafasida. Ba a hana wayannan ayyuka: kallon macen da zaka aura, kallon macen da zaka mata shaida a kotu, shuka abun da yake haddasa buguwa, shuka kayan da yake haddasa buguwa, duk shari'a bata hana ka ba. Don kallon abun da zai iya ke iya faruwa bayan an yi su, to shari'a bata hana ba tukunna. Kuna tare da ni? Li'anna mafsadataha maghmuratun fi maslahatiha, domin ni arrajiya, domin barnar da take ciki, abubuwa masu kyau da suke cikin sun nannaɗe barnar, sun lullube barnan. Yanzu abu misali abu takwas kasa biyu ciki, ai biyun za su lullubu ciki ai. Mafhum? To, wa ala hadha dalla ittijahu tashdid ahkami, akan wannan ne mahangar shari'a ta hukunce hukunce ta duba ya halatta a yi. Wala khilafa fihi bain ulama'i, malamai ba su samu saɓani ba. Fashari'u qabila khabarul mar'ati fi inqida'i iddatiha. Ga wata kuma ita ma halal ce, duk da ko akwai yiwuwar a sa shubha ciki, a sa barna. Mai kyau ce. Mace in aka tambaye ta iddan ya kare ko bai kare ba, in ta ce ya kare, to ita ce za a gaskata ta. Misali, ta yi saɓani da mijinta, mijinta ya ce a iddanta bai kare ba, ta ce ya kare, alhali kuma duk sun yi ittifaqi kan farawa. Kun ji? Sun yi ittifaqi ina duka sun ta fara dai. To a babin musu na an gama ko ba a gama ba, zancen matar ita ce zancen karɓa, duk da akwai yiwuwar ta yi ƙarya ko babu, amma duk da haka shari'a ta bata mai dama saboda toshe hanyar barna. Haka zalika ma adami sidqiha, za ta iya wato iddatiha wa adami inqidaiha, in ta ce bata kare ba kuma abu da za ka karɓa kenan, fal qawlu qawluha ne. Sannan ma ihtimali adami sidqiha, zai yi ma ƙarya take, amma ba a rinjayar da ƙaryan da zai yi ta yi ba, sai aka rinjayar da ne gaskiyanta. Wa shar'a al-qada'u bi shahadati ma ihtimali kadhibi shuhudi. Shari'a ta sa wata doka, duk wanda ya da'awar abu ya kawo shaidu, ko ba haka ba? To duk shaidu ne magaskata, amma shari'a ta ce kawai ya kawo shaidu. In ya kawo shaidu zai iya yiwa makaryata ne shaidun nan, amma dai shari'a ta bar shi da wannan dama. Akwai kuma ihtimalin saɓanin haka, su zama makaryata. Wa qabila khabarul wahid al-adli ma ihtimali adami dabtihi. Shari'a kuma ta yadda a karɓi adalcin mutum ɗaya, labarin mutum ɗaya in ya zama adili, mutum ɗaya in ya zama adili ya kawo labari shi kadai ne, to shari'a ta ce ku karɓa, ko ba haka ba? Yanzu maganar wata, shari'a ba ta sanya karɓan labarin adili ba, zai iya yiwuwa kuma haka ba ne, amma dai shari'a ta sanya wayannan abubuwa ne ko da akwai ihtimalin barna, sai aka ce to gashi a karɓa a kotu, abin nan mace mai idda, sannan kuma maganan adili ko da guda ɗaya ne. Mai muktasar ya ce idan adilai guda biyu sun ba da labarin wata ya tsaya, kun ji? To a za a ɗauki azumi. Yaya kuma ko kuma suka ba da labarin sallah, adilai guda biyu suka ba da labarin sallah, to za a karɓi labarinsu. Idan aka karɓi labarinsu, yau ne gobe ne shiru ba labarin wata, shi ta kuddi ba a ƙaryata su. Dama in an yi ɗaya kam yau babu, gobe ma babu kuma? Da wani dalili? Yau babu, gobe ma babu. To da wani dalili ne aka fara farko? Ya ce to sai mai mutum sai kuddi ba, wato za sun tashi aiki kenan. To
Ko da ɗaukar ne ko kuma tana so da dawo kuma ya ƙaryata shi.
Matsalar ba a yin dabti wajen gano ranar farawansa. Yanzu tsakaninka da Allah man tashi duk kiyaye son ka da kiyaye addini, ka taɓa fitan ma ganin wata? Yanzu misali daga yanzu kuma ka fara kiyaye wata 2 kafin Ramadan. Wannan shine gaskiyan zance. In kana so abu ya fito da gaskiya, Wata 2 kamun Ramadan kana kiyaye kayanka, kana bi, kana bi, kana bi, ka fito ka gani, mu haɗa kwamiti a fito a gani an yi ne. To in ba a yi ba, an zo an sa ƙa'ida, ga yadda za ku, ga yadda za ku yi, ku ce a mu ba za mu yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Kai kuma wani mataki ka ɗauka kan gyaransa? Babu. Kuma inda za a tsaye da kai zan akan Allah mai wani aiki kai, kuma addini ne, ba a son wasa cikinsa. Mafhum? To a tsaye da wasu kuma da za su kawo labari daga baya, labarin ya zama ƙanzon kurege kuma shi ma. Don shekarun bayan can kusa an yi wasa da wani abu sosai sosai a ƙasar nan, wanda ma yanzu da sauƙi. Shekarun baya kan an yi. Muna zaune a ƙofar gidan wani malami a Gombe, sai aka zo aka ce an ga wata wai a BCJ, ya ce karuwa ce. Kun gane me ya ce? Wai an ga wata a BCJ, ya ce karuwa ce. An ga wata. Ni dai ba zan bayyana ba don akwai abin da ke ciki. Wanda ya san BCJ a wancan lokacin da ya san me yake. ولكن لما كانت هذه الاحتمالات مرجوحة لم يلتفت الشارع إليها ولم يعتد بها. Da yake wayannan matsalolin takwas ne, biyu ne cikin 10, to shari'a bata waiwaye su ba, sai ta halatta abu. Saboda 10, idan misali aka samu abu cikin abu 10, takwas duka mai kyau ne, biyun za a iya yafe mashi. Allah samu gane. النوع الثاني ما كان إفضاؤه إلى المفسدة كثيرة. Wannan shi kuma ya fi jawo ruwa, barna yake jawowa da wuri-wuri. Wancan ai kaɗan yake jawowa. To yanzu mun dawo wanda yake kawo barna da ya wuri-wuri. Fa mafsadatuhu arjahu, barnan ta fi yawa min maslahati, daga gyara. Ka bai'i silahi fi awqatil fitani, sai da makamai lokacin da ba a zaman lafiya. Asali sai da makami halal asalinsa, amma lokacin da wuri ba zaman lafiya sai aka ganka kana safarar bindigogi. Fil hakika sai da bindiga asali halal ne, amma yanzu ba taimaka yan ta'adda ba ne. To me yasa yanzu gwamnatoci suke sa ido a kansa? Saboda barna ne. Gwamnati dole tana sa doka in dai ana fitina a wuri ba a sai da makami, don saboda ba san wa da wa za a saidawa ba. Wataƙila ma masu ta'addanci sun fi kowa saya. To in fa sun fi kowa riƙe makami kuma ba za ku zauna lafiya ba. Yanzu sojojin na Najeriya da na duk ƙasar duniyan nan a kwashe makamansu, su waye ne su? Ba su da komai. Su ma abin da suke gadara ka suke yi abun su kai tsayen nan makamin nan. To ba makami hannunsu, sun zama ne gudu za su yi su ma. Cizon ka zai ba zai cize ka ba, sai dai kawai yayi wasu dabaru, amma ba makami ai bai da magana. Ni ban sani ba, wata shekara mun je ziyara, mun fita dawa muka je ziyara gun sojoji a irin wanda suke kan road block ɗin nan. To sai muka zo muna musu nasiha, sai ina taɓa bindigansa, ashe ina taka dokar gwamnati. La haula wala quwwata. Take na ga fiskansa ya canza, ya daina jin wazin tintini. Wataƙila ma shi ya zaci ina so ya masa dabara. Kaga ina ɗauki bindigar dai na zama soja ne, shi kuma ya zama ni. Ni kuma sani ba, miskini ne, na sani harkan soja. Sai daga baya da muka bar wurin, akwai wanda yake kansa shi a buɗe akan harkan duniya, yake ce ka tafka kuskure babba yau ɗin nan. Ce ni din, ni kuma ina ta can ina ta wazi da ayoyi, ina cewa sojoji ya kamata a ce duk inda kuke ku zama kuna kiyaye dokokin Allah. Allah ya ba ku wannan abu, ku musulmi ne, amana ce Allah ya ɗora muku, kuma da ku ne muka yi ta magana. Ha, ashe ya daina jina. Taba bindigan da nake yin nan ya daina jina tintini. Da ta ya ɗauke kayan shi ya riƙe hannun shi, sai ya ce min to ai taɓa bindigan da kai, kaga ya ajiye ta lokacin da muke nasiha. Kaga ya yi respect, ɗan Yobe ne asalin sa, ɗan jihar Yobe ne, musulmi ne, ya san ko musulunci, yana kishin addininsa. Sai ce amma da ka fara taɓa wannan, ni kuma wallahi kawai irin magana tana kana ɗan taɓa abu ne a gaban ka kawai, ba inda wani tunani ko kankani a ciki. Kaga kuma magana za ta iya canzawa. Idan ta canza kuma ba wanda zai ƙwace ni, sai Allah ne kawai ya ƙwace ni. Wato wannan mun kawo shi a babin shi kansa mai makami, in ka cire soja, in ka cire makami a hannun shi bai da wata dabara. Saboda haka sai da makami lokacin fitina mafsada ce.
Waƙa ijaratul uqari liman yasta'miluhu isti'malan muharraman, haka kuma masu gidajen haya, ka gina gida ka ba duk wanda zai ba da kuɗi. Ka san mu yanzu nan haka muke yi, Inyamurai sun fi biyan haya sosai, saboda haka kai ba ka ba musulmi ba ma, saboda wataƙila ma ya ma gaddama lokacin da kuɗi su ƙara. Inyamurai kuma duk sanda kai ƙari za su ƙara, duk sanda ka neme su da su fita za su ƙara kuɗi don su ci gaba da zama. Saboda haka kai ba za ka ba wa musulmi ba sai waɗanda suke biyan kuɗi. Aka ce wannan kuskure ne, addinin musulunci bai da wannan ba. Mafhum? Saboda mafsadar da zai jawo baka sani ba, zai iya jawo zamansa a wurin kai din kanka yana yakan ka baka sani ba ne, mafsada ce. Isti'maluhu isti'malan muharraman kattikhadhihi mahallan lil qimari, ya ishe ka kawai su zama suna shasha ciki, sharrin da alhali kuma ba kai kai ba, ai ma kai ka gina gidan ka ba su, suna shasha suna zina cikin gidan. Ka kai tsammani haka za ka kawai ka karɓi kuɗi, kake tsammani magana ta wuce gun Allah? Na'am, kai baka yi iwa zalim ba, baka goyi bayan barna ba, da kuɗinka ne aka gina wannan, kana da dama ka hana ba ka hana ba. Haka zalika wa kasbil aliyati wa kasabbi aliyati mushrikina fi hadrati man yu'rafu anhu sabbullahi azza wa jalla idza sami'a hadha sabba. Idan akwai mushrikai, in an zagi gumakansu su kuma za su zagi Allah, to an hana zagin gunki, alhali zagin gunki addini ne, amma dai in dai za su zama kan Allah, don Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kai ka jawo kenan. Shi yasa kuma manzo Allah ya haramta ka zagi uban wani, domin ka zage shi, shi zai zagi babanka. Babanka yana zaune lafiya, ana tunarka masa ashar, wa ya jawo wa? Kamar da ake cewa wata bishiya wai dan kuka, bare da gaske mai jawo ubansa mai jifa. To wannan kuma dan kuka ne ya zama. Shari'a kuma ta hana mutum ya zama dan kuka, gwanda ya zama da mai kuka don tsoron Allah. Wa ka bai'i inabi, sai da inabi shi ma ba a so liman urifa anhu al-ihtirafa bi asrihi khamran. Ka san mutumin nan tabbas in ya sai dawan kan nan giya zai, to kar ka sayar mai. Tabbas burkutu zai, to kar ka sayar masa. Kamfanin nan giya suke yi, ko miliyon na suka ba, kar ka sayar musu kayanka, don saboda mafsada suke jawo. Kai da kanka zaka ɗauka kai ko to an hana. Kun ji ko? A nau'in thalithu, nau'i na uku da shine ƙarshe, ma yu'addi ila al-mafsadati listi'mal al-mukallaf bi hadha an-naw'i li ghairi ma wudi'a lahu fatahsul al-mafsada. Ɗaukan wani abu a ajiye shi inda ba nan ne mahallinsa ba, abu ne da ba nan mahallinsa ba, ka ɗauke shi ka aiki da shi, duk da aiki asalin aikin halattacce ne, amma in ka ɗauke shi ka ajiye shi ba da ba gurbinsa ba, nan kuma shari'a ta hana. Kamar mene? Kamar ya tawassalu bin nikahi li gharadi tahlili mutallaqa salasa li mutalliqiha. Asalin yin auren bazawara haramun ne? Halal ne. To amma ka zo da nufin wani ne ya saki matarsa saki uku, yana so kuma su koma aure, sai ya je kuka hira da shi, ya ce ga damuwarsa, sai ka ƙulla a ranka zai ka taimaka masa, za ka je ka aure ta, ku shiga da ita don ta halatta gare shi, sai ka sakan masa. Kaga asali ka auri wannan matar halal ne ko haram ne? Amma yanzu abun da ka shigo da shi, ajiye abu ba a mahallinsa ba, shi ya haramta shi. Ka ce to kar a yi. Sannan kuma suka ce in an gane ma ba ta halatta ba, in an gane haka ba, wato kamar ana so a yi wa Allah wayo ne. Wa kamar ya tawassalu bil bai'i lil wusuli ila riba, kamar wanda ya koma kaga asali ciniki, asali kasuwa, sai da sayarwa halal ne in ji Allah. Wa halallahu al bai'a wa harrama ar-riba. To sai ka zo ka sayi abu, wato ka bai'i khirqatin bi alfin nasi'a, riga ce ka saye ta, amma in bashi ne ₦1,000, in bashi 1,000 yadi, in kuma kuɗi cash ne 700 ne. Me kai? Kasuwa haram ne? Amma cewa in bashi ne 1,000 ne, in kuma cash ne ₦700 ne, me ya ƙara 300 can? Bashi kuma an hana.
An hana in zaka ba mutum bashi ka ƙara masa kuɗi. Asali bashi ma yadda ka san sai da cash ciniki ne sunansa. Cinikin bashi ma ciniki ne, cinikin cash ma ciniki ne. Illa iyaka ɗaya akwai taimakawa ɗan uwa musulmi ciki ne bashi. Kai kuma sai ka cire taimakon ka sa mene taimakon kanka, shine kuma asalin riba. Ko akwai wani abu mai suna riba sabanin wannan? In zan biya yanzu kuɗi na daban, in kuma bashi ne kuɗi na daban, to laifi ne da ban biya yanzu ba. Rashin biya na yanzu zan ƙara wani riban da za ka samu na ribar zaman kuɗin uwar kuɗin a gona, ko ba gane ba? Tunda yanzu na karɓi kayanka na naira ɗari, na ₦800 ko ₦700, kuma ba yau zan bayar ba, to sai in biya ribar yau da ta gobe da ta jibi, ko ba haka ba ne? Ka taɓa hararo wannan? Abun da aka ƙara ma kuɗin, zaman kuɗinsa a hannunka ne sa. Hanya ko kuna fahimta na? Shine dalili da na biya yanzu ai bai mu raba ₦300 na mana kwana uku. Ranar farko inda zan biya ya ci riban ₦100 ne, ko ba haka ba? To tunda kuma sai gobe zan biya, jibi da gata, shine sai ya ƙara mini naira, ai a 700 ɗin ma ya ci riba ne. In ya sayar min 700 cash, ya sayar ma 1000 ka abin nan bashi, ya ci riba kan ya sayar mini 700 ko bai ci ba? Ina ribar 700 tana nan aljihunsa. To ƙirga kwana uku kuma gaba. Yau ran Laraba, na yau Laraba kan ya sa aljihunsa inda za a biya shi cash ne. Amma da yake kai baka ba da uwar kuɗin ba, to zaman kuɗin da suke gunka ranan Alhamis to ₦100, ranan Asabar ₦100, ran Lahadi ₦100, sai ka biya shi ran Litinin. Ya ci riban kwana nawa? Kwana uku, banda wanda ya ci na farko. Ya zama ya ci riban ka na kwana huɗu. Shari'a ta dubi lalle ya cuce ka. Sannan kuma shari'a ta sanya dama akwai bashi na taimakekeniya tsakanin musulmi. Kai baka yadda ka yi ba, to ka sallame shi kawai ya tafi abunsa. Sannan ku je ku ci gaba da yi kuma. Ko ba shi ne nasiya, ribar nasiya din ba? Kun yadda yi ne? To ko ku yadda, Allah da bai yadda ba. To mu je. Wa yashtariha min mushtariha bi 700 naqdan. Gashi ma muna yi bi 900 ɗo 900 ne ma ashe. Misali, ka sayar abu mutum bashi ₦1,000, sai ya ce to tunda haka ne shi yanzu kuɗin ne yake buƙata, bai da kuɗi, kuma ba za ka bashi kuɗi ba, amma ga kayan nan ya ɗauke shi a ₦1,000. Da ya ɗauki kaya, mai zai da kaya? Sai ce to wane, tunda ni fa ba buƙata na ba kaya ba, kawai ka saya. Sai ka ce to na saya ₦900. Bai halatta ba, ka cuce shi, saboda ka gan shi a cikin matsi kawai sai ka za ka masa wannan. Ko akwai wani abu da ka gan shi cikin matsi ne ka cuce shi, ka sayar masa, ka ƙi ɗaukan kuɗi ka bashi bashi, ka ɗauki kayanka ka sayar masa, sannan kuma shi kuma yanzu baya da zai da kayan, zai kuma kana bukatansa, kuma ka rage masa ₦100, wani kuma ya zo ka ƙara masa riba. Riba nawa ka cikan kayan? Kai sarkin wayo. Shari'a ta ce ta bata yadda da wannan ba. Wal mafsadatu huna la takunu illa rajiha. Barnan ta fi yawa, ba amfani ma cikin wannan kam. Ce wannan kam malamai sun ce barnar ta fi yawa, saboda kar a yi shi. Inda barna ta zama babu ita, ko ta zama 2 cikin 10, ko 80 cikin 100, to nan za a kau da kai a yi saboda maslaha. Inda kuma ta zama barnar ce zallanta ciki, asalin abun kuma halal ne, amma zai ya jawo zuwa ga barna, kaman auren mace bazawara halal ne ka aure ta, kaman sayen kaya da bashi halal ne, sai da kaya da riba halal ne, amma sayarwa mutum kaya ya kuma sayar ma shi ka rage kuɗin da ka sayar masa bai halatta ba, barna ce ciki, saboda kar a yi shi. Za mu tashi a cikin ikhtilaful ulama fi akzi bi saddi zari'a. Yanzu wannan mun ji ne ga saddu zari'a ga yadda yake, abu ne wanda asalinsa halal ne, amma yinsa zai jawo barna. Aka ce to a daina shi don kar barna ta yaɗu. Wannan shine saddu zara'i. To za mu tafi gun malamai na fikhul musulmi, shin sun yadda a yi saddu zari'a don abu?
Ko kuma nawa suka yadda? Aka ce da Hambaliya da Malikiya suka ce eh, lalle wannan aiki ne, abu ne wanda ya kamata a yi shi cikin mujtama islamiyya, yayin da Shafi'iya suka ce su ba su yadda ba. Kun ga dai musuluncin Allah ne kadai a musulunci ina ga da manzon Allah ko aka haɗu kansa, sauran mafiya abu duka saba ka ake furu ne, furu don an saba kan furu ba matsala ba ne. Allah ka ba mu fahimta. Abinda muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya da mu lada, kuskure kuma Allah ka gafarta mana. To ina ga dai kam karatunmu na ranar Juma'a da Lahadi kuma shi ma ya samu matsala. Duk da ma matsala ba ne,